Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma yadda kuka sani dai, shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki domin tattauna wani maudu'i wanda yake shi yana da muhimmanci da kuma tasiri ga al'umma, da kuma ba ma waɗanda suke mahukunta dama su fashin baki akan hakikanin al'amari ko kuma yadda suke hangen al'amarin. Kuma shiri ne kamar yadda kuka sani wanda ya jibanci harkokin siyasa, rikita-rikita ta shugabanci, sha'anin harkar tsaro da ma wasu al'amura waɗanda suka dabaibaye rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Kamar kullum dai, mun karɓi bakuncin Honorable Surajo Usman Haske, Maga Isan Gusau. A cikin wannan shirin ba bako ba ne, ya sha bayyana musamman mu tattauna al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa da kuma gwamnatin Bello Muhammad Matawalle. Yau ma ya dawo, kuma za mu tattauna ne da yin fashin baki akan zaɓukan Congress wanda jam'iyyar APC ta yi a jihar Zamfara. Mu yi waiwaye adon tafiya akan abin da su suka yi da wanda 'yan ɓangaren Marafa suka yi, kuma a tashi mahanga mu aza ga ma'auni, mu yi awo mu ga a nashi gani, a nashi ra'ayi, wanne ne daidai, me aka yi ba daidai ba. Barista, muna maka barka da shigowa a cikin wannan hilin namu, ba bako hakim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Anas Sani Anka, zan gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin tattaunawa ba tare da tsaiko ba. Barista, mu fara.
Na'am.
Kaga dai al'amuran da na faru cikin jihar Zamfara kusan mako 2, rikita-rikita da ja'in da an kai da ɓangaren siyasar Kuci Bello Matawalle da ɓangaren Sanata Kabiru Marafa. Ku kun ja daga, kun yi zaɓukan ku, shi ma ya ɓangare ya yi nashi. Kuma ga dukkanin alamu wannan da ya nuna jam'iyyar nan ta dare, duk da kuna ƙoƙarin ku ce ba matsala. Ita fa matsala bayyana take, ba ta ɓoyuwa. Don duk inda an ka ce gwamnati ta ja nata layi, wani ya tokare ya ja layi, haka shi Abdulaziz shi ma ya ja tashi daga, to fa tsugunne ba ta ƙare ba. Duk da ko ranar da muka yi hira ka ce su ba ta ƙare ba, dukkanin ku kun yi tarayya cikin waƙa kalima, tsugunne ba ta ƙare muku ba, domin jayayya ce ake, kowa na iya nasara. Allah ɗaya san abin da za a haifa ga mace mai ciki. Amma wace makoma kake hangan ma jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta wa'in rikicin?
Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu once again. Dr. Anas, ka fara bayani da kalma wadda ka jibintar da ita gida uku. Zanne bata, tsugunne bata ƙare ba.
Duk ga gidajen.
Duk ga gidajen uku, kamar kalmar ka kenan.
Ƙwarai ku.
Amma ni ina tabbatar maka, ina ƙara tabbatar ma, mu zanne ta ƙare muna. Tsaye muke muna hidimominmu. Wa'annan da a can tsugunne ba su san ma ina za su kama ba, dole su tsugunna. Saboda bugu goma bai barin ƙato. Duk inda sun hakiyo in mutum da ya bugu sai sun faɗi. Wallahi mu tsaye muke sadaka. Abun nan da ka ji ana siraɗal mustaqima, to Allah ya azama bisa gare ta gidan siyasa. Wagga dai ta APC ta jihar Zamfara, to mun kan mu gaskiya.
Amma barista, ɗan siyasa zo mai kallon ka ga shirin zai ce to kila dai
A'a, kawai ai ina da hujjoji Yawwa.
zance ne, to miya hujjarka?
In ka shiga al'amari kowane iri yana da ƙa'idodin da ake tafiyar da shi. Ranar da aka fara Congress na ward, National Headquarters ta APC ita adda haƙƙin ta turo kwamiti wanda zai gabatar da wannan Congress ɗin. Da suka zo suka ƙaddamar da Congress ƙarƙashin jagorancin waɗanda aka turo, aka yi ward Congress, aka ƙare, alhamdulillahi, duk ƙa'idodin da ake nema don a yi abu wanda ƙa'ida da doka ta tanada jam'iyyance. To ɓangaren Matawalle sun cika shi.
Amma ka saurari abin da Kabiru Marafa ya faɗa a Channels cewa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ku, abin da ya ce idan uwar jam'iyya za ta shirya zaɓe na Congress, dole ne a dokance ta ba da notice na kwana 21. Ya ce takardar ku kwana 3 take alamtawa daga lokacin da kun ka ba da ita zuwa ranar da kun ka sa ku yi. Ya ce don haka da ya fahimci da gangan kuke son kuskure, sai ya tarayya da ku cikin kuskure.
Shi ya ga ba daidai ba, saboda ba daidai yake ba.
To amma kana inkarin wanga sashe na kundin tsarin jam'iyya mulki na jam'iyya da ya faɗa?
Bai fahimci abin da wannan sashen faɗi ba.
To kai a fahimtar ka mi sashen ke ne?
Sashen da yaka magana wanda zai bada kwana 21 notice ba na wannan ɓangaren ba ne. Ya ɗauko sashe ya aza inda ba shi ba. Kamar mutum ya zo hukuncin zina ne ya ɗauko ayar zina ya aza mai hukuncin shan giya. An ce in ka sha giya a yi maka bulala, shi kuma ya ce in ka sha giya a jehe ka. To akwai misconception da misinterpretation. Ya ɗai ji ana labari ya ɗauko ya faɗi, amma ba wai dan ya Kai da Allah, wannan kundin ɗaga yayi amma bai buɗe ya karanta inda abu ya faɗi ba.
Kundi ne yake cikin Channels TV yana
Mutum kawai na zuwa ya faɗi abu wanda ba layin shi ba, ba sanin shi ba. Yana ta ƙoƙarin jayayya ne, ya riga ya tarayya da ba daidai ba. To shi ga nashi tunani kowa ba daidai yake ba. To ita jam'iyya o jam'iyyar APC mahaukata ne? Ko mutane ne waɗanda kullun za a yi abu bisa ga ba daidai ba? Ai sai an zanna an diba. Kamar yadda faɗa ma kwanan baya, akwai national legal advisor wanda ka ta yadda abun ga.
Kuma yana team.
Masani ne, yana da team na lauyoyi da team na sanasanai, sans ne waɗanda ga suna aje, ba abin da suka tunani, ba abin da suka yi sai ina za ku tunani yadda za a aza abu don ko kaddara irin ta suka biyu maraha ta wulga in ya te kotu ba nasara zai ba. Saboda haka mu ina faɗa maka babu wani abu wanda abba daidai ba. Sashen da Kabiru Marafa ya ɗauko ba daidai yake ba da inda ya aza shi, ba hurumin shi ba ne.
To mu ci gaba da
Kana ciwon kai an baka maganin ulcer, to ya za a yi ka warke? Saboda mi? Saboda wanda ya ba is an illiterate to that factor, bai san wannan ba, ba layin shi ba ne. Amma ka tai asibiti likita ya diba ka ya diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba, kowane akwai irin maganin da za a bayarwa. To kundin da yaka magana kowane akwai inda an ka aje mai nashi bayanai da ba su ya ɗauko kawai ya aza. To ya za a yi haka nan? Saboda haka shi ya tare shi abba daidai ba, yana tarayya cikin rashin daidai dan saboda ba daidai yake ba, yana ƙoƙarin kuma ya ce kowa sai ya zama ba daidai ba. Saboda haka ina shaida maka hanyar nan madaidaiciya Matawalle da jama'a ta suna bisa gare ta.
Bismillah, bari.
To, barista, Sanata Kabiru Marafa ya ƙalubalanci kwamitin riko na jam'iyya na ƙasa akan ƙin bin dokar jam'iyyar na ba da wa'adin kwana 21 kafin zaɓukan jam'iyyar. Shin wannan barazanar da yake yi, kana ganin cewa ba za ta barazanar ɗaukar shari'ar da yake yi ba za ta zama muku illa ba a siyasance?
Ai in kan lura ita shari'a kotu tun da an haka duniya ana aka shari'a, ko ba radda za ta ƙarewa sai duniya ta ƙare.
Saboda lahira ma an ce shari'a.
Ita za a yi final kamin a shiga aljanna. Sai an yi shari'a lahira ma a yi reviewing abubuwan da an kai duniya, mai daidai ya tafi inda daidai take. Wannan saboda haka in za a shekara ana zuwa kotu, ina tabbatar maka duk ƙalubalen da aka gare shi da wani abu da ya gani bai da wata hujja da za ta ba shi galaba kan wanga tsari da an kawo. Saboda bari in baka misali, wancan lokaci da aka tafi kotu an yi ta samun ƙalubale an ka kai inda Supreme Court ta yi aikinta, an ka kai kotun la haula wala quwwata, dama daga nan sai abin Allah, Allah ya isa. Kuma an kai Allah ya isa nan an ka anshe komi. To saboda haka gudun maimaita irin waɗannan abubuwan shi yasa aka ɗauki mataki, aka tanadar da kwamiti babba wanda zai reviewing duk matsala in ta taso kamin a gudanar da ita. Sai an diba, an auna, an tabbata matakin da za a ɗauka daidai yake. A yi shawara, a ɗauko national legal advisor da team ɗin shi su ƙare, su yi reviewing, a ƙare, a tabbata an yi abu bisa ƙa'ida, an yi shi bisa daidai. Saboda haka ni abin da nika tunani a ga nawa hange da kuma manazarta waɗanda sun nazartu kan irin waɗannan tunanin, duk wannan hauragiya da Kabiru Marafa haka yi ta zuwa kotu, dama yana yi ne establishing wani abu wanda zai ɗauka ta kotu. To zai je kotu, abin da Allah ya yanko lauyoyi su ci su ci da gare shi. In sun kaci kuma ya koma inda ya ka abun ga.
To yanzu mu tahi a in ka dibi APC ɓangaren gwamna Matawalle sun yi zaɓen shugabanni. Ɓangaren Kabiru Marafa yayi. Kowannen ku yana ikirarin daidai yake. Yanzu a matsayinka na ɗan jam'iyya, misali, In a ce kana cikin waɗanda suka shawarci mai daraja gwamna ya ɗau matakin da ya ɗauka, wani hujjoji za ka gaya masu kallon ka yanzu na cewa matakan da kun ka ɗauka gwamna ya je ya bacci?
Kai. Wato na ji daɗin wagga tambaya da kai, saboda akwai buƙata a ƙara bayyana wa mutane, duk da yake wasu abubuwa sun yi manifestating kansu wurin taron. Shi congress in za a yi ne akwai ƙa'idodi waɗanda in baka bi su ba, ko ɓangare ko step guda ka ƙi putting ɗinta correctly, yana iya nullifying ɗin system ɗin. Because yanzu misali ka zo za ka yi congress, babu wakilan baturen zaɓe ko wakilan shi.
Wakilcin INEC.
Wakilcin INEC. Kaga an bar lum'a.
Ƙwarai ko ba.
Ba ma lum'a ba ce ga in dan lum'a tun da kana shahiwa kai waga an bar wani farali wanda ke tsaida ingantar da kowane irin wannan abun ga. Saboda haka duk ƙa'idodi na proceeding na congress na jiha, ɓangaren Bello Matawalle sun cika ta. In fact, su sun kai congress. Shi Kabiru Marafa ya zo ne ya maimaita abin da ya taɓa yi, kuma ba zai yi tasiri ba. Ya ji za a yi taro, ka san tabarmar kunya an ce da hauka aka naɗe ta, kawai sai ta ce shi ma zai yi taro. Nan ba taro ne ba. Abin da ake buƙata na ɗai, wakila baturen zaɓe ya zai yana wurin. Kwamiti Na uwar jam'iyya idan su suka kaddamar da su sun ka sa ido ga yin abun.
na uwar jam'iyya.
Kwamiti na INEC ta ƙasa ita ma wakilcin su dole sai da shi. Wakilcin kwamishinan 'yan sanda, jami'an tsaro, DSS, civil defense, duk wa'anga dole sai da wakilcinsu.
Da na.
Sannan kuma bin ƙa'idodi na cika wurin samun shi kan shi fom ɗin ka ce kai ɗan takara ne.
To amma abin da ya ce wa ya biya kuɗin fa.
Ai baka sa abin da ya faru ba. Ai Da sun ka ta sayan fom, ba a baka fom sai kana da rijista ta ɗan jam'iyya.
To ba a bashi fom ba ne?
An ka ce su kawo rijista, sun ka kawo ta tsohon can an baya yin wa rijista, an yi nullifying nata. Ina sabuwar rijista ku da an kai su a su ba su to baka shiga zaɓe baka da wannan jam'iyya. Ai bai ko da fom.
To ina suka samu sunayen da sun ce sun kai INEC
Ai, ni yanzu in ni list ni ce na kai sunaye sai a ce ƙarya ne. Ita uwar jam'iyya mahaukaciya ce da za ta turo kwamiti su yi aiki ba su ce kuma to can wace jam'iyya sun ka tura musu kwamiti? Babu kwamitin uwar jam'iyya, babu INEC ta ƙasa, babu INEC ta jiha, babu wakilin kwamishinan 'yan sanda. Don ka ɗauko 'yan turowe sun yi taro sai ka ce ka yi taron jam'iyya.
A to yanzu kana inkarin bai kai list INEC sun ka ansa ba kamar yadda ka faɗi.
Billahi lazi la ilaha illa bai kai list ɗin da an ka ansa ba. Babu wani list da ya kai da an ka ansa. Tambayar shi ma an kai, ina gaya maka ina rijistar ka ta irin wadda mata ta su Matawalle. Yace shi bai ba su ta to ai to baka da wani rijista zaka takara, ai sai ka kawo ta. Shi to an kare wannan, ya ce a to ai ka je ka samu takardar rijista, ko fom ba a bashi ba, ko an san takarda ta ba ai ba. To ni yanzu in ni tashi rashin arziki ba sai in ce kawai ni ma na yi list ba, na tura na aika, ya kawo receipt copy inda an ka an shi receipt takardun shi na shi headquarter.
Eh, amma dai yana da evidence na ya biya
Shin wani evidence? Yanzu ka tafi banki ka sa kuɗi an baka tela, ka ce shi evidence of payment ɗinka. To ai ka sa kuɗi amma ai to ba a sadaka ba a charity. Charity ne yayi.
To ku ya kalubalance ku kawo evidence na kuɗin da kun ka biya bisa doka da an ka ce na form.
Babu abin da ba a yi bisa doka ba. Duk wanda an ka tsaye wurin na yana da form ɗin shi, yana da serial number na form ɗin shi, yana da serial number na slip ɗin shi na kuɗi banki. Gaba ɗaya babu mutum guda a hadin da ba bisa wannan ka'ida an kawo ba. Kowa na da tela ta banki, kowace tela na da serial number, kowane form na da serial number na duk zaɓen da an kai gaba ɗaya an kai ƙarshen wannan shugabannin. Saboda haka ka'idar da doka ta tanada ta constitution na jam'iyya guda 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 bakwai, kowace ginshiƙai kenan an cika su. Akwai sunnoni guda takwas an cika su. Akwai mustahabbai guda 11, gaba ɗaya babu wanda kwamitin Na Congress ba wanda ba a cika ba.
Tun na Congress.
Saboda kamin a yi sai an yi dissolution, sai an yi affirming, sai an yi duk, babu abin da ba a yi ba, babu abu guda wanda ba a yi ba wanda doka ta tanada. Kai ƙurunƙus sai da chairman da aka zaɓa ya acceptance speech nashi, sannan an ka ba su rantsuwa na kama aiki.
Shi ma mai katako mun ji jawabi na jiya.
Shi jawabi wa yanzu ni tashi ni jawabi sai ka ce ban yi jawabi ba.
Amma abin da aka so da jawabi na ƙwarai da jawabi wanda ba na ƙwarai ba. Ai da Musailamatul Kazzab ya taho, mun gane ƙarya ya taho da ita. Ga gaskiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ne, kwatawa sai ya zo ya ce shi ma kaza ne. Amma in an ka bi an ka jinjina sai a gano iska ne. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, in an ka jinjina haka da ka san jakar sulalla da jakar iska haka, kai ko iska bai kama ba, wallahi wallahi Kabiru Marafa ya yanki dabra. Ban taɓa tunanin ilimin Kabiru Marafa na siyasa ya koma to non-entity ba sai wanga karo. Saboda tunanin ya kai irin abin da ya faru ya zo a fashe kowa ya rasa, to wallahi ba zai yi ba. Allah ba zai ba shi wannan dama ba. Ina da yaƙinin ba zai ba, saboda ka tamba hujja. Ka ji an ga hujjojin na baka. To direban wagga mota Aƙilan mai hankali, aliman mai ilimi, sadiƙan mai gaskiya, Matawalle.
ƙwararre ne.
Ba shi yiwuwa wai wanga jirgin wai ya gihe. To ya za irin jirgin Abdulaziz Yari ne da ya ɗibi kowa da kowa an ka lume cikin ruwa. Da ke an ka samu masu kwale-kwale wanda an ka ceta mutane nawa. Ai wanga ba irin wannan jirgin ba ne, wallahi wanga ba, insha Allah lumewa gare la la haihata haihata. Saboda direban yana kallon, yana da signal, yana da horn, yana da birki, duk wata ka'ida ta tuƙi, driving license ɗin shi is authentic. Amma ka ce direban mota makaho, ɗan kamishin su makaho, a kawo mota makaho, to faɗa mai da ba ta ji cewa. To wallahi wagga mota haka suke, wagga ta yana motar Matawalle garas take. Muna da yaƙini dan duk an ka tai bus stop za ka ga an tsaya, an kwasa, an cika, ko matso matso ba a yi, sai a ga an buɗa. Kamar wani spring gare ta na buɗawa kuma sai a tahi. Ba hwaci, babu tsayawa, babu kai. Allah mu Matawalle albarka.
To barista, me yasa ba za ku ba gwamna shawara ya yi sulhu da ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari ba, la'akari da cewa rikicin da ke tahe suna iya ma jam'iyyar APC illa?
Ai na faɗa maka, tsugunne tasu ce, mu tsaye muke, illa babu ta tare da mu, insha Ai bari in kai, ba ban goyon bayan sulhu ba.
sulhu yake magana, me yasa?
Mutanen Matawalle wasu da yawa sun ga laihin Matawalle wani lokaci da ya bugi iska da sahiyar ta iske Kabiru Marafa gida, ya iske Abdulaziz Yari gida.
Aka yi hotuna.
Aka yi hotuna, ya neme su su taho a yi ta a raya jiha. Wasu na cewa don mi Matawalle haka nan. Wannan maganar da haka kenan, a shirye Matawalle yake a zo a zanna dan a ciyar da jiha gaba.
To ku bai sa ku ba shawara?
Ai shawara an gama, wanda ya iske mutum har gida ne ya ce zo mu zanna mu gyara abun nan.
To amma da kun yarda da formula ga da yanzu ga jaya ba a yi ta ba.
A'a, Batun ina zuwa.
50 tunda jam'iyyar su kun ka aiki.
Shin ko ka ba an ba su kaso 50 ma sun kasa ma yadda sun yarda ai da 40 60, amma sun kasa zuwa su kawo mutanen.
To amma kai
Su sun kasa har kansu su haɗu yanzu ko 50 50 ka ba su tsakanin Marafa da Abdulaziz ba yadda za a kawo mutanen nan, sai an shekara ana rigima.
To.
A kware ko a ce Dauda Lawal ko Kabiru Marafa, Abdulaziz Yari, ku te ku kawo 50 50, an ba ku 50. To rigimar da a can suna yi har yanzu ba ƙare ba, shi yasa haga abin bai yi nasara ba, ba su taho sun ka bi ta ba. Ai Matawalle a shirye yake a yi zanna a yi sulhu, saboda shi in kan lura shi Matawalle ba wai kai ne ya kaso ba, al'umma ya kaso. Ci gaban jiha shi ya dami Matawalle. A kashe ai an ga laihin shi da ya haka nan, wasu kuma sun ga yin daidan shi. Amma he took the courage, he took the bull by the horn, ya iske su har gida. Shin menene? Kuma da zai ce he just went alone.
Gaskiya.
Saboda he has independent mind. Nan za ka gane mutumin Allah ne, mi ba abun da ya kaso illa ci gaban jihar nan. Sannan ya shigo jam'iyyar nan bai shigo da wata ƙaiƙai ko cin zarafin wani ba, a'a, ya za a ciyar da jam'iyyar nan gaba. Billahi lazi ni ban yi tunanin ni ina iya abin da Matawalle ba, sai ni ƙara tabbatar da cewa lallai Matawalle shugaba ne wanda ya kamata a ba shi goyon baya, a ci gaba da taimaka mishi, a ba shi shawara. Ai an yi wannan shawara, an ba da wannan shawara kuma bisa gare ta ake, amma su duk yadda ka gani ana abun nan, su they cannot organize themselves. Balle su taho a yi abun nan.
Rashin yin sulhun ba illa ba ne.
Ai shi al'amari, ai wanda duk ya zo ya ce ka zo mu yi sulhu, ya iske ka, shi ya ɗauki nashi nauyi. Laihinsu ne su za ka zuwa ka ba wa ga shawara da su jama'ar su, ka ce Abdulaziz ka ajiye abin da haka ji, ka gama gwamna, duk abin da Allah kai ya ma Abdulaziz Yari. To menene na jayayya ka zo ka ta jayayya don Allah ya ba wani? Hasada bala'i ce.
Jayayyar da suka yi, kamin in je ga tambaya ta shine, Ai ba Zamfara an ka fara da kamfen ba, sun ba da misali nan ɗakin Ahmad Maradun ya ce ai gwamnan Cross River Ben Ayade, professor, ya yi da kamfen zuwa APC, amma da yake ya bi tsarin da ya kamata a bi. Baka koma baka ce rigimar ma tsakanin Ayade da wanda isko ba misali. Ya ce amma ku fa har yanzu yana nan kan bakatai da kun ka tashi shigowa ga kowa buɗe sai kun ka hauro ta katanga, kuma wai sai kun ka ce su da a ciki su hito su ba ku ɗaki kwanta.
Ba haka an kai ba. Shi da yake kiran Ben Ayade, ai ko Ben Ayade bai yi yadda Matawalle ba. Tun da aka kawo siyasa jihar Zamfara an ka dawo 1999 ba a taɓa da kamfe irin na Matawalle ba. Wanda ya samu albarkan mutane a masu albarkar siyasa. Gwamna 11 taho an san Matawalle.
Eh, to wannan ba rikicin da an kai ne?
A tsaya ka ji, ba dan rikici ba ne, saboda farin jini da jin daɗi da suka yi da ya dawo jam'iyyar. Sannan bari in gaya maka, tun kamin wata 3 da 4, 5 da sun ka wuce, ai na ba da wannan reference wani lokaci. Sani Jaji da ya zo yana magana ya kamata a zo a zanna a yi accepting Matawalle a shigo a yi nan. Tun ranar an ka ce an kore ɓangaren Abdulaziz Yari. Saboda mi? Saboda shi ya buɗe a zo a zanna a ci gaba. Ya yarda da wannan concept ɗin. Amma su sun kiya, ka ce za ka shigo, kowa ya ruhe hakan ga ba mai saurare. An aika muku ta sama, an aika muku ta ƙasa, an aika muku wakili, ya yi magana ga da ku da kai ne. Kun zo kun iske shi ai magana. To dan kun ga ya ɗauki abin da muhimmanci, shugaban ƙasa ya nuna yana so sauran jama'a da kowa ya nuna yana son a zo a ci gaba da taimakawa. Akwai jama'ar da suna da ra'ayi da a dawo a yi wannan tahiya, kuma ya saurari kukan jama'a ya ansa. Sun ga zai shigowa kuma sai sun ka ce a su ba su ba a tuntuɓe su ba, wanda ba a tuntuɓa ba.
To,
Matawalle daidai ya biyo hanyar da ya kamata a bi a shigo ita ya biyo.
cikin bayanin da ɗaya daga cikin 'yan siyasa su yi a nan ɗaki shine don a nuna muku muhimmancin shi jagoran nasu a siyasa. Da ya tokare ya ce bai zuwa, gwamna 11 na ta sun kalallaso shi, kuma da bai zo ba da karɓar bata yi ba, don ita uwar jam'iyya ta tabbatar karɓar gwamna Babu Abdulaziz ba karɓar bata karɓo ba a ra'ayinsu da sun ka faɗa a nan.
Kaji ka ce ra'ayinsu, ai abin da ya faru an shi ita magana ta gaskiya, ul haqqu alaika, ka faɗi gaskiya ko da kanka ne ka baka yi daidai ba. Abdulaziz Yari ya APC yake, ya yi shugaban gwamnonin Najeriya, kuma ya yi mulkin gwamnan APC shekara 2. Ba da za ka ce ba kowa ba ne ko ba bakin komai. Ai dan abokan shi ne, kuma shawara ce suka ji sun ka bashi, kuma shawarar da suka faɗa mai sun kai za ka kashe kanka in baka har in baka shigo har ka gaba, saboda har ka gaba taka ce kaɗai ba, ta jama'a ce. Ba lallashin shi an kai ba, gaskiya ce an ka faɗa mai dan a cece shi. An ga zai yi ƙarshe mara kyau, kuma kowa son aka yi ƙarshe mai kyau. Sun ka ce to mutumin ga ya zama shugaban gwamnoni, gashi zai ƙarshe mara kyau, mu taimaka mu faɗa mai gaskiya. Sun ka iske sun ka ce mai to kaga wanga abu da haka ba haka ake ba, ka zo ka te a yi harkan nan cikin mutunci. Kuma Abdulaziz Yari ya ji maganar su ya taso yayi bayan ƙara irin suka biyu maha and ko sun ka te suka sake canza mai tunani, ya zama ya ɗauki kuma wani biyarin daban wanda yake ni dai ban tahowa cikin mutane gaban gwamna 11, gaban wa gaban mutum ya hi dubu nawa an zo an taru. Duk da yake ka san wannan lokacin sun hana mutanen su zuwa wurin taron. Jama'ar da na taru jama'a ne waɗanda kai Matawalle goyon bayan da kana za ka fahimci cewa Matawalle na da jama'ar da ke ra'ayin shi cikin wannan tahiya kuma suna mai fatan alheri. Ka zo gaban su da komi a gaisa a rungume juna, ka koma kuma ka zo da wata magana, wannan ba dattijantaka ba ne.
To yanzu duk wanga ja'in da aka yi, wai ba ku tsoron shari'ar da su Lawal M Liman suka shiga a Federal High Court baya ta haihu? Saboda na ɗaya dai ka sani nan na taɓa jiwa ma ita su sun ce duk duniya ba wanda sai iya sauke su saman podium, don da za a naɗa su ba saman podium an ka naɗa su ba. Matakai na tsarin jam'iyya aka ta a NEC, aka yi resolution cewa a naɗa su kwamitin riko, aka ta yi National Working Committee suka tabbatar, aka rantsar da su a Abuja. Sannan wani mutum guda wanda membership guda gare ta NEC da NWC ya hau roci ya sauke su.
To ka ga rashin
To yanzu misali sai suka ce amma suna da yaƙini shari'a su za ta iya tasiri. Shin ba ku tsoron baya ta haihu sanadiyar shari'a su?
Shari'ar su ai kai kayi magana sai da aka je NEC. In ka lura duk waɗanda sun ka zo, in an ka je NEC za a abu ko kuma za a ba da, za a yi passing resolution ko za a yi bayani, kowa da kowa ka taruwa ya faɗi.
Ba mutum guda aka ba wakilci ba?
Mutum guda aka ba wakilci.
To wanda ya saukar da su shi an wakilin wanda ya naɗa su. Da hakan ga ya sake zuwa da wakilci ya sauke su. To haɗa mai da ba sauko ba.
To ina an ka tattauna an ka bashi
Ai kamin su zo ai sai ai an yi meetings.
Bari in faɗa ma abin
Ko meeting ɗin da an kai da daddare tare da Abdulaziz, ai an yi discussing wannan issue ɗin da going kuma ga yadda abun yake. Ai an yi meeting. Ai ba haka dai, ai dibo ni ina faɗa ma koyaushe.
Su abin da suke cewa shi ɗaya ne ya buga riga ta ya sauke su.
A ba haka A'a, shi yasa kace ra'ayin su ba kuma ita kotu in an ka je ba ra'ayin su za su ɗauka ba, mi doka ta ce.
Su a ra'ayin su ha.
Yau ko judgment ake yi a Supreme Court, in an ƙare za a ba mutum guda ya preside ya karanta. To sai ka ce don da shi ya karanta, ai wani ma cikin zaka ji ya ce shi opinion ɗin shi bai yi concurring da na saura ba.
Ana iya samun Minority opinion.
Minority opinion. To shikenan kuma sai a ce ba za a yi passing judgment ba.
Za a yi.
To wannan shine national chairman. Shi ke acting national chairman. Shi da wannan mandate ɗin. Saka an kai discussing shi zai passing din wannan information din na cewa an dakatar da ku.
Shi chairman na NEC.
Saboda hakan ga it's right. Ai saukaki ne for a very long time.
To, To,
Sun sauka iyaka su yadda ne ka san ita kaza in kai yanke ta.
Ba ka hana mata shura.
To wannan shure-shuren da za ta yi ba ka iya hana mata shi. Dole dai ka hankura in ta gama shure-shurenta a sa cikin ruwan zafi a tulɓe a gyara a yi farfesu kowa ya yi hani ambaliya. Saboda haka ga to su mutuwa ce sun ha gani ga ta muraran, amma dai kuma sai mun ka ba su breathing space su sheda.
Mutuwar siyasa amma.
A ta siyasa dama.
Eh, to.
Ai muslim ahli muslim.
Na to.
Honorable, ina makoma siyasar ku da jam'iyyar PDP, shari'a ku da
Shari'a.
Eh, ai dama ka san
jam'iyyar PDP.
Na ga kamar ku yiwa ta kan awai fa.
No, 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 no.
To.
Ai baka sani ba. Muna da kamar yadda nake faɗa ma koyaushe, ba mu mance da kowane abu da aka gaban shari'a ba. Amma bai yiwuwa mu zo mu ta cewa wai wannan abu kaza bai da wani, a'a, we leave everything to take its course. Amma muna nan gidan mu kince yake, muna bin kadin komi yadda ya kamata. Kuma ba wai haka ɗaya bi ba, tare da hujjoji wa'anda su ne jigo wa'anda shari'a ka nema don tabbatar da gaskiyar wannan tahiya tamu. Saboda haka babu shari'a guda wadda haka tunanin mun ɗauke ta wai abin wasa ko mun mance da ita, a'a. Duk abin da ya kamata a yi na ba ta haƙƙinta, haƙƙinta yana ana ba da ita.
Amma ba ku ganin PDP kuna da
A'a, wani PDP wani ground. Ina gaya maka duk abin da ya kamata a ɗauka na tane da hujjoji waɗanda za a amfani da su gaban kotu domin kare 'yanci da martaba ta wannan jam'iyya da waɗannan abubuwan. Ai wani abu ba zai yiwu mu zo nan gidan rediyo mu ta faɗin shi ba. Amma bari lokaci ya gani. Babu wani abun tsoro cikin wannan al'amari.
To kamin in jiwa ma tambaya ta, jiya ka saurari jawaban Suraju Mai Katako. Ya ce in akwai masu yi doka ta Najeriya karan tsaye, su ne 'yan gwamnati. Ko yaushe in doka ta gabas yamma kuka yi. In fact, jiya ya zargi cewa kun yi dakon 'yan ta'adda da makamai don su hana su gudanar da zaɓen Congress. Mi wani response za ka yi da jihar ku da wannan kalamai na cewa ku ne 'yan yi ma doka karan tsaye?
Waɗannan kalamai nashi kalamai ne waɗanda a matsayin shi na mutum bai kamata a ce yana jiha 'yan uwan shi da irin wannan kalamai ba. Mu mun san da cewa irin tanadin da Matawalle ya kai ma jihar Zamfara na zaman lahiya bai yiwuwa ya taya ɗauko wani ɗan ta'adda ya taya fuskanci wani. Sannan da gwamnatin Matawalle na karan tsaye ga shari'a, da ba haka za a yi ba. Ai da ba wai Kabiru Marafa, duk wanda ya zo wallahi bai taro garin ga.
Yana yiwa a gwamnatin demokradiyya.
Gwamnatin da shi ne sani ce maka ba a karan tsaye.
Eh to.
Da ana karan tsaye wallahi sai mu hana shi taron. Ai shi ya san gwamnatin da ta yi karan tsaye ga shari'a da dokoki.
Amma ko ita bata hana shi taro ba saboda yana
Ina ni ba shi nika magana an hana shi ba ko ba a hana shi ba. Mu yanzu yayi wannan magana cin amana ne, cin zarafi ne, amma mun bar shi da Allah. Saboda bai isa a koma ta kai ne ba. Saboda da wani abu ne mai muhimmanci.
Chairman party ne ɓangaren su ha.
Bangaren wa?
Bangaren su haka su.
Shi wani ɓangare wa ba wani ita hujjar jam'iyyar APC wata jihar Zamfara lumi take. Billahi lazi sai ta take.
Eh, mun yarda.
Da jigogin ka'idodin da an kabi na azata wanda ya haifar da ita haihuwa halattacciya.
To.
Saboda hakan ga mu ba za mu koma ga kalaman Mai Katako ba, saboda ba su da yaron Kabiru Marafa bai da locus standi da za mu tsaya muna magana ta, bai kai level ɗin da za mu tsaya mu koma wai yana magana mu abun ga, amma kowa ya san Shauƙin Matawalle na son kawo zaman lahiya cikin jihar Zamfara, da ba dan haka nan ba, Kabiru Marafa ko Gusau sai mu hana shigowa. Billahi allazi la ilaha illa har a gama mulkin ga bai shigowa Gusau. Amma to ko ya shigo Gusau ya zo ya yi menene, bai da wani tasiri. To saboda ga in ba ka ce ka hana shi, sai ka bashi wani tasiri da bai da shi. Saboda sun yi tunani a te a ce a hana su ɗin a yi mi a yi mi, sun ka te sun kai abun ya ƙi tasiri. To sai sun ka zo da wa'yanga kalaman na cewa an ɗauko, to da an ka ɗauko 'yan ta'adda a hana su taro, sun yi taron ko ba su yi ba? To ina magana take, kaga ya ƙaryata kai ne. Mutum nawa an ka ce an buga ko an kora ko ma zagi ko irin wagga magana ta baki ka ji an koma ta kansu. Mu da su da babu da non entity, ko ta kansu ba mu koma, balle ma har mu koma wanda Allah ya kama haɗa mi zai koma yana wani jaye jaye.
Barista, ba rawa ba tumamai. Ba ma magana ka aje magana ɓangaren Kabiru Marafa da Abdulaziz. Ku kanku siyasar ku ta kasu gida-gida ta cikin gidan Matawalle. Kuna da jigogi waɗanda kowannen su ya tsaya da kai ne a gidan siyasa. Wasu su kwamandodi ne, su suka yi jayayya G8. Minu Jaji na nan cikin gidan siyasa, cikin tahiyar siyasar Matawalle. Akwai Malam Wakala, akwai Mamuda Shinkahi. Akwai masu ra'ayin cewa har wa yau yadda kuka zargin sun kasa haɗa kansu a Formula 50 40 60, kuma wannan akwai fa inda za ta kwance muku wajen rabon mukamai.
To bari in baka, bari in kai ka. Sahu na nan daidai. Babban matsala duniya rashin adalci. Allah ya ce in za ka yi hukunci ga jama'a ka yi musu adalci, wa iza hakamtum bainan nas. To babban abun farin cikin da mu muka gode ma Allah, adalcin da Matawalle yake yi. Yanzu ka tsaya ka diba composition na EXCO wanga na Tukur, wanda an ka kaddamar da su jiya.
wanda an kai na jiya,
Kusan in ce akwai wakilcin kowa ciki. Matawalle na wurin taro, Yarima na wurin taro, Mamuda na wurin taro, Nasiha na wurin taro, Jaji na nan,
Jaji. Sahabiya'u.
Sahabiya'u, Malam Wakala, Ɗan Iya, Shamba, kai duk wanda a wani abu cikin wannan ɓangaren yana nan.
Ɗan iya.
Duk wanda haka tunanin jigo ne ya tsaya kan shi yana iya abun ga, he was present. Amma sai dai kaga an haɗu ga an yi magana, an yi dariya, an taɓe, an juya na an haɗu an taɓe saboda tsananin iya siyasa. Sannan an haƙare an hakaranta ba mutum guda da an kai objection. Ba wanda an kai objecting cikin tsarin nan da an kai. Sannan duk wanda annan wanda aka gani ya isa ciki ko wanda ke da wata sha'awa, tun kamin a zo kowa ya bayyana yadda yake abun da an buƙata ta, an zanna an daidaita, an ce mun zaɓi wani, ba mu yadda ba, a'a wani ya cancanta, wani ya cancanta. Aka zo aka yi abu cikin tsanaki, cikin ruwan sanyi, cikin lalama. Ni ina faɗa maka abun da ya kamata a yi case study na wannan convention ɗin wanda aka yi jiya ya kasance abin kwatantawa ga kowace jiha ko kowace jam'iyya, radda duk za su yin taro su zo su ɗauki wannan su diba su yi koyi da shi. Saboda wannan ina ganin duk wanda ya yi koyi da shi.
Barista, an cewa fom ɗin nan na 'yan takara ba wanda ya gan shi, kawai dai kun gama affirmation aka zo aka faɗi.
Shi waton
Akwai ra'ayoyi wa'yanga da ka yawo
ai cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wanga bayanai na makiya da 'yan hasada, ka san ana cewa siyasa ya rihe da abun ga. To shine ya kamata in ka ji magana irin nan sai is good you are verifying.
Shi yasa na jiwa ma ita.
Saboda haka ina shaida maka kamar yadda na faɗa ma ɗazu, kowa sai da ya cika fom ɗin shi bisa ka'ida. Kowane fom akwai slip ɗin da an ka biya shi a banki, da serial number na slip ɗin ne, da serial number na fom ɗin shi. Babu fom guda wanda an ka ce to ana haɗa maka, ina haɗa maka duk waɗannan masu ba da shawarwarin da Allah ya ba mu albarka, masu albarka, ga irin su Yarima, ga irin su Malam Wakala, ga Mahmudu Aliyu, ga Muntari Anka, ga Jaji, duk a ce a haɗu a koma a ce a kasa yin abu wanda a daidai. Ai in wanga ya kasa, wanga na tayawa. Saboda haka duk ka'idar da aka bi na faɗa ma guda bakwai ɗin nan shika-shikai an bi su, da guda takwas da na faɗa maka musunnoni, da guda 12 mustahabai, ba wanda ba a bi shi tiryan tiryan ba. An ka samar da maslaha. Na taɓa ganin ma a tsara tahiya ta tahi zanzan irin wannan. Ai wallahi mu har sai mun yi rawa mun taka nan gaba kaɗan wallahi, saboda farin ciki na irin wannan dama da muka samu, Allah ya ba mu sa'a. Ana ƙoƙarin a ga, ai na ga wata jarida na buga abin da ya faru, babu abun da ya faru irin na Abdulaziz Da wanga abun da yake faruwa yanzu.
Waje abu.
To, akwai masu ra'ayin cewa gwamnan Zamfara ya fi karkata sosai wajen sha'anin siyasa fiye da sha'anin tafiyar da gwamnati.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu 8 ake.
In 10 ta yi har 11 kana iske Matawalle yana ofis. Ba abin da ya kai sai aikin gwamnati. Yanzu haka in katta yana ofis. Sannan kullum ƙa'ida ne sai ƙarfe 6 ko da 8 ka yi, sakataren gwamnati yana ofis. Bai bari ne sai ƙarfe 6. In ya tashi ba gida yaka zuwa ba, zai koma Government House office ɗin shi, yana ci har ƙarfe 8, 9. Saboda haka abun da ke faruwa har suke faɗin haka. Ka san an ce bangwani ya zama dole. Matawallen ne ya kai farfesa ga harkar siyasa. To sai hankalin suna ɗaurewa, suna tunanin ya kasa, sai su ga ya biya wuce ya ta tsaya ma har ya koma ofis yana treating files. Ko jiya Matawalle na wurin diba ayyukan da an kai ayyuka, ya ta yi airport da yana duk kun gani. To Alhaji, ana cewa ba aiki. Wato siyasa ce ba ta hana shi aiki ne. Aikin da ya kai ba zai hana shi kuma ya gudanar da
To amma da ai minimizing siyasar da
No, ba batun minimizing ba ne. Ai yes, his concentration is 100%. Amma kuma wasu responsibility ma in kan lura, ai akwai dattijon arziki na jam'iyya, Honorable Bashir Guda. Wasu abubuwa ma za ka ga za su zanna su yi suna handling abubuwa, gwamna na can na aiki ko yana meeting ɗin shi da baki. Ko series of visitors da suka zo, investors daga waje da ina, suna nan, aiki na nan yana tafiya. Saboda hakan ga mu abin alfahari ne ma, saboda kunyan mu tashi office Matawalle bai tashi ba, dole kowa ya tsaya ma sai 5, 6 kaga mutum ya tashi a bar office.
To barista,
Saboda hakan ga babu wani
me ra'ayinka da game da naɗe-naɗen mukaman siyasar ga da kuke? Mutane suna ganin cewa fa ya kamata ya zan kowane mukami da za a yi, idan akwai abin da bature ke cewa value for it. Ana ta ganin ku taya masu mataimaka, special advisor, akwai hanyoyi wanda za ku taimaki wanda sun ka taimake ku ga siyasa, ba sai ta mukami ba. To ana ganin cewa in ka dubi irin gwamnatin Kaduna, za ka ga duk mukamin da ka ga an yi shi akwai buƙatar shi ko na siyasa ne. In ka dubi gwamnatoci wasu wurare, amma mu sai mu ga suna duk an ka buga riga a naɗa mukami.
Yanzu ina bari baka ka kawo misalin gwamnatin
Ina zuwa. Comparatively, idan ka ɗauki volume na mukamai na siyasa da mukamai ko kuma nauyin biyan ma'aikatan gwamnati, ka dibi abin da ka shigowa. Shi yasa kullum za ka ga gwamnati ta complain ba kuɗi. Saboda me? Mukaman nan akwai hanyoyin da za ku gina matasa ta hanyar ba su jari su kawo kansu ga siyasa, ba mukamin siyasa ba da za a naɗa ka gobe a cire. Me yasa ba ku canza salon taimakon matasan nan da kuke so ku gina a siyasa ta hanyar kawa su ga sana'o'i, a haɓaka ƙananan sana'o'i maimakon mukamin siyasa?
To, kaga yanzu salon riga ma wanga shadda ya sa nasa yaji. Ka kawo misalin gwamnatin Kaduna. Talaucin da mutanen Kaduna suka fama da shi da tsuwar da suka yi siyasance da gwamnatance, billahi la ilaha illa huwa is not
Amma ka Sai ka auna da alƙalumman ci gaba Kaduna da Zamfara.
A'a, ina zuwa. Shi nika so in ka bari in kai, ai kowane ci gaba ne, saboda duk yadda su can da aka yi musu aka abun nan, akwai korafin da suka yi na rashin taimako ga al'umma. Ba ka yiwuwa ka ce sai ka yi komi equal ko dan Kaduna ta yi kaza ka yi kaza. Policies are different.
To demand ɗin fa?
Demands su ma suna demand su ma they varies. Amma in ka dibi wanga salo na ba da mukamai da Matawalle ke yi, shi ma wani salo ne wanda ake amfani da shi na zakulo matasa masu hazaka. Ai za ka ga da yawa an ba da mukamin kuma suna nan suna iya kayin su, they are making value in the government. Sannan kana batun biyan albashi, ko an sa su ko ba a sa su ba, abun da za a biya na albashi is kusan abun da ake biya. Sannan duk wanda zai zo dan haifafen jihar Zamfara, dan jihar Zamfara, dama ta samu an taimaka mai. Yanzu kuma an dawo ana cewa ba a taimaka wa matasa, sai dai a samo nan tsohin kawai a ce su a kwamishinan kaza, an ba ka kwamishina, to kai kwamishina kaza kaza, duk shekara nawa ka zo ga matasa na tasowa ba a ba su dama. Wannan damar da gwamna ke bayarwa ana taimaka wa matasa, su ma they feel sense of belonging. Ana taimaka musu. Ko kai dai an ka ɗauki lalurar kai da kai da iyalin ka yau an ka baka mukami ka ce kana you put value cikin system na gwamnati, wani abu ne. Saboda haka ga kowace gwamnati na da system na ta yadda al'amuranta, kuma abubuwan nan suna da value. In ka diba economically za ka ga suna da value, socially akwai value, politically akwai value.
Saboda hakan ga wannan tsari da ake yi, duk wanda an kai kuma za ka ga sai an samu wurin da za a fixing ɗin shi kuma ya ci gaba da aikin shi kamar yadda ya kamata. Saboda haka duk wanga tsare-tsare da ake na taimaka ma matasa, to ba wani abu ba ne wanda yana cikin part of alƙawarin da mai daraja gwamna ya ga ya inganta rayuwar matasa. Sannan kana batun ba da jari. Jari so nawa za a ɗauki kuɗi a baya kawo da zaka waiwayo da taimakon bashi ne ko menene, zaka ga abun. Amma yanzu duk wanda an ka ba aiki za ka ga ya san ciwon kai ne, ya natsu, ya fahimci abubuwan, to ko da wani abu zai shigo shi yana iya tanadi, yana iya riƙe kai ne. Saboda hakan ga wannan policy ɗin yana da nashi advantages. Saboda duk abin da zaka ɗauko ka ce wuri kaza an yi kaza, to in ka ce kowace a yi system guda, abin da a system ɗin mutanen Zamfara daban yake da mutanen Kaduna. Saboda hakan ga wanga wannan mukaman da gwamna ke bayarwa, ni ban ga illa a kansu ba. In ma wani abu ne, an samu ƙarin ma'aikatu, an haɓaka, an yalwata, wanda bai taɓa tunanin wahalar da ya ko kuma samun yadda zai samu wata dama ya ba da gudunmuwa ga jiha ta, ga dama ta samu. Kuma za ka ga suna da creativity, muna identifying potentials na matasan nan wanda yake kuma gradually za ka ga ana elevating to a better places ma da inda ya kamata a sanya su.
To daga ƙarshe, gwamna ya ba da sanarwar yiwuwar buɗe layukan sadarwa sauran ƙananan hukumomi 13 daga Litinin zuwa Talata. A wani sauyi kake ganin ko kuma waɗanne matakai na gaba kake ganin za a ɗauka, duk da mutane wasu da dama suna ƙalubalanta cewa ga matakin naku bai haifar da abin da ake tsammani ba, duk da ko da yaushe ku 'yan gwamnati kuna ƙoƙarin cewa abin da aka yi targeting abun domin shi ya biya? Ra'ayi dai ne, kowa da irin nashi, kuma baka iya hana mutum faɗin ra'ayin shi. Amma yanzu buɗe layin sadarwa, wani impact zaka cewa ga matakan sun ɗauka ya zuwa yanzu?
To ni na yi imani da ko hasidin isa iza hasada ya zo da bayanin cewa rufe network bai yi ba, shi kai ne sai ya ji kunyan faɗin maganar. An samu nasarori da yawa. Kuma an yi ai lokacin da aka dakatar da network, ba wai nasarar ɗaya a ce ai ba an daƙile, a'a, ana studying ɗin abun ilmance bil hikima, an biyo abubuwan cikin hikimomi, an yi extracting abubuwa da yawa ciki. Wanda yanzu haka in za a yi opening ka ji nasarorin da an ka samu, sai ka taɓa, ka tafa, ka tafa, kai in ma za ka ga mutum sai ka ɗauka ka ɗaga shi ka jinjina saboda jin daɗi.
Barista, mutanen da ƙananan hukumomi wayanda har yanzu hare-haren nan da ake kai, in sun kaji kana wannan bayani za su ce anya ko a jihar Zamfara ke.
Mutanen shine ina haɗa maka. Ni jihar Zamfara nake, kuma har wata 2 3 ina yi ban hita Zamfara ba, kuma har ƙauyukan nan muna zuwa muna ɗauko bayanai da ganin abubuwa wanda da yawa mutane sun sha su zo, an saba ana program a buɗe waya su sheko da gudu su ce don girman Allah ka a saki network. Ba wai ni ne faɗi ba, mutanen nan ne sun ka zo suna faɗi. Sannan mutanen da sun ka zo sun kai ji daɗi da an ka rufe network suna da yawa. Abu ne wanda yake yana da wahala ka zama familiar with it just within some days. Ka saba da harkar waya, ka buga waya Sokoto, ka buga ina, lokaci guda an zo an kace. Ba amma dan ba da abin nan notice na dan network na gargada, kwana ɗaya, kwana biyu is not clear, kwana uku, na huɗu har a jayi. Slow, slow withdrawal ɗin ya zama gently. A'a, just at once. So haka dole sai mutane sun samu damuwa. To amma ai mutanen da yawa da kansu, ni na jiya, na jiya, na jiya suna haɗi, suna godiya da an ka ɗauke network. Saboda hakan ga inda bai da impact, wallahi mutane ba shekowa ana live program su bugo waya su ce don Allah kada a dawo da network. Saboda hakan ga mutane in za ka magana ka falle kula hayar aule yasmut, in ji manzon Allah, ka faɗi alheri ko kai shi. Dan dai sai ka ce gwamnatin Matawalle ta yi laihi, to in ka faɗi ta yi laihi, to mi za ka samu gari shi? Ko kuma in kai faɗi abin da a gaskiya na abin da an kai yayi, mi zai rage ka? Saboda haka network ɗin da an ka dakatar ya yi amfani ƙwarai da gaske. Da bai da amfani, da Sokoto ba ta yi copying ba, Katsina ba ta yi copying ba, Niger ba ta yi copying ba, Kaduna ba ta yi copying ba. Duk a ce duk an yi tarayya ga rashin amfani ga wannan al'amari. Saboda haka mu kasance masu adalci ga shugabanni, mu kasance masu ko ita siyasa ra'ayi ce. To dan ba siyasa haka ba, kada ka zo ka kawo wasu maganganu na ɓatanci ko na ƙarya. Ita ƙarya ba ƙarama ba babba, Allah zai caje ka. Kuma ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Babu abu guda da za ka yi duniya wanda ba a yi recording nashi ba. Sai an zo an baka littafin ka fa bai da ka karanta littafin ka kawai sai ka ga ka ta ɗauko Ɓace-ɓace, maganganun ƙarya da ka taimaka gwamnatin Matawalle, duk sai a caje ka a jiha kauta. Ba ruwan Allah.
To, honorable, muna godiya da wannan tattaunawa taka zazzafa ta bakin masu abin nan. Ina ganin dai su yawancin ɓangare sun jika, kuma na tabbata dole sai an ma martani. Wayan ga kalaman naka.
Ai, Ni gaskiya ni faɗi.
Ka taɓa ubangidan siyasa wani gida, kuma na tabbata sai sun ma raddi. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da shi barista da ya zo na ya bamu wanga lokaci muka yi baje koli, da kuma abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, ni Anas Anka nake ci muku masu.